Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, dhalika adhafu al-iman." Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kaga wani abu mara kyau wanda ba shi da kyau a cikin ku, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi ƙoƙari ku kawar da wannan munkarin abin ƙi nan. Manzo Allah ce ku yi ƙoƙari ku kawar da wannan abin da hannunku. Fa in lam yastati fa bi lisanihi, idan ba za ku iya kawarwa da hannu ba, to ku kawar da harshen ku. Wannan shine ɓangare na farko. Malamai masana sun fassara shan cewa shine ɓangaren hukuma za su zo su yi abin da ya dace. Ɓangare na biyu, a ɓangare na biyu, fa illan yastati fa bi lisanihi, shine ɓangare na biyu, shi kuma shine malamai su fito kan mumbarori su ta wa'azi kan cewa wannan abun ba daidai ba ne, ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Fa illan yastati fa bi qalbihi, idan ba za su iya kawarwa da hannu ba, ba za su iya kawarwa da harshe ba, to su ki wannan abun a zuciyarsu. Wannan shine mafi raunin imani. Ji na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wato Allah yana faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma: "Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa." Wato abin da muka rasa a Najeriya kenan, abin da muka rasa a Najeriya kenan. Kuma Allah yana ƙara jaddada mana, yana faɗa mana cewa inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Wani alƙawari ne na Allah, ba zai taɓa canzawa ba har sai mun canza. Allah ba zai taɓa canzawa ba har sai mun canza. Duka masifun da suke damun mu, suke faruwa da mu a Najeriya, so mu kuka da kanmu, mu muka jawo wa kanmu da kanmu. Domin shi Allah wala yazlimu rabbuka ahadan, shi Allah ba zalimin kowa ba ne, Allah ba zalimin bawansa ba ne, Allah ba zalimin bawansa ba ne, sai dai bawa ya zalunci kansa. Domin duk abin da muka gani, akwai jarabawa a ciki, amma kuma akwai halayenmu, munanan halayenmu da suka jawo irin waɗannan abubuwa suke faruwa da mu a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Mun sani wannan abu da gwamnatin Amerika ta ɗauko domin ta yaƙi Najeriya da shi, duk duniya kowa ya san ƙarya ne, kowa ya san ƙarya ne. Babu a inda Kirista yake sakatawansa yake walawansa a ƙasashen duniya irin Najeriya. Babu inda Kirista yake shiga inda ya ga dama ya yi abun da ya ga dama sai a Najeriya. A Najeriya ma a yankin arewacin Najeriya, ƙasashen wato guraren zaman musulmai. Kiristoci sun fi walawa a wannan gurin ko a ƙasashensu. Kiristocin Najeriya ko a yankunansu, wallahi tallahi ba sa jin daɗin zama irin yadda suke jin daɗin zama a arewacin Najeriya, yankin da ba yankinsu ba, yankin musulmai. Kowa ya sani wannan, duk wani ɗan Najeriya ya san da wannan. So amma sai yau a samu wani daga cikinsu fasiki, fajiri, mutumin banza, saboda yana ƙoƙarin ya haddasa yaƙi, ya haddasa yaƙi, ya haddasa munafurci, sai ya tashi ya je ya kai wa wato gwamnatocin Amerika ƙorafin cewa ana kashe Kiristoci a Najeriya. Duk mutanen da aka kashe a Najeriya, duk musulman da aka kashe a Najeriya, duka ba a ga a kai a zo a kawo musu ɗauki ba sai Kiristoci. Kiristoci nawa ake kashe a Najeriya? Su waye kuma suke kashe Kiristoci a Najeriya? Musulmai? Yanzu su Kiristocin in haka ne, akwai shekarar da ta wuce, mutanenmu daga Bauchi nan an tashi daga zikirin Juma'a daga Bauchi za su wuce garinsu. Haka Kiristocin nan suka tsayar da su, suka musu yankan rago, suka musu kisan gilla. Kiristoci suka kashe musulmai. Me aka yi? Ba mu manta ba, akwai abubuwa da dama. Masallatai nawa aka shiga aka sa wa bom, kuma Kiristoci.
Masallatai nawa aka je aka tasa suna sallah aka harbe su, aka yi musu kisan gilla? Musulmai nawa? Kuma wannan ta'addanci da yake faruwa, ko na kidnappers ko na Boko Haram, wannan ya shafi umuma, ya shafi gaba ɗaya, da musulmi da Krista da wanda ba shi da addini da pagan da kowa da kowa. Wani abun ya shafi, ba wai iya Kirista ba ne. Kuma wallahi sai an kashe musulmai 10 ba a kashe Kirista guda ɗaya ba. Sai a kashe musulmai 10 a Najeriya ba a kashe Kirista guda ɗaya ba. Amma duk wannan rashin adalcin da ake mana ba a duba an gani ba. Ba ma hana ku gurin zama, muna kasuwanci da ku, ba ma tsangwamin ku da sauransu. Kun sani wannan, ku shaida ne. So wannan haƙƙi ne a wuyanku faɗa, ƙarya ne, ƙage ne, sharri ne, ana ƙoƙarin haɗa mu faɗa da ku ne. Wannan ku sani ko ku sani ko ba ku sani ba, ana ƙoƙarin haɗa mu rikici da ku ne. Domin idan suka ce za su ɗauko ƙasa, yankunan da suka ce za su kawo hari, bom ɗin nasu da suka haro, abun nasu da suka haro na yaƙi, in ya zo zai bambanta tsakanin musulmi da Kirista ne? In ya zo zai bambanta Kirista da musulmi? Ai duka kan mai uwa jawabi ne. To don haka muna kiran ku, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Kun san irin zaman da muke yi da ku a nan Najeriya. Kun san irin zaman da muke yi da ku a yankunanmu na arewacin Najeriya. Kuna kasuwanci, mun ba ku guri ku yi kasuwanci, mun ba ku guri kun gina gidaje, mun ba ku guri kun gina cocinanku, kuna ibadanku, kuna bautanku, ba wanda yake ce muku ƙala. Don haka kuma ku shiga taitayinku, ku yi abin da ya kamata. Yin abin da ya kamata shine ku fito ku nuna wa duniya, ku ƙaryata wannan abin da aka je aka faɗa a shi Donald Trump. Shi kuma ya janye ƙudurinsa, domin wani ƙuduri ne da shi akan Najeriya, ba wai ƙudurin kashe Kirista ba. Domin in ya jefo harinsa, ba ruwansa, harin nan ba ruwansa da wannan Kirista ne wannan musulmi ne, kowa kashewa zai, kowa kashewa zai. Don haka in ta biyu mu ji tsoron Allah, kuma mu ma musulmai mu gyara. Domin kamar yadda na faɗa mana, inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah ba zai canza ba wallahi, wallahi. Duk muna ganin kar mu ga cewa ai mu musulmai ne, Allah zai taimake mu, zai shiga lamarin mu. Wallahi tallahi ba haka ba ne, sai mun gyara. Idan muka gyara kan gyara ƙwarai da gaske, Allah zai shiga cikin lamuran mu. Amma in ba mu gyara ba, wallahi babu gyara ba, babu ruwan Allah da mu wallahi. Wallahi kamar yadda na faɗa mana, ba zai canza ba sai mun canza. Ba zai canza tsari sa ba sai mun canza tsarin rayuwarmu. Mun dawo mun ɗinke guri guda, musulmai ɗan uwanmu, duk wani musulmi ɗan uwan musulmi ne, almuslimu aqul muslim. Kuma mutanen nan, Allah la tajidanna ashaddan nasi adawatan billahi allazi la ilaha illa huwa, ba za su taɓa ƙaunanka ba a matsayinka na musulmi. Kiristoci yawa ba su taɓa ƙaunanka ba. Su Yahudawa haka suke dama, Allah ya riga ya mana bayanin su. Da haka ba abin da ya kamata mu dage yanzu da shi musulmai, sai mu dage da addu'o'i da komawa zuwa ga Allah da tsayar da sallah, domin duk waɗannan musifu da suke samun mu, mu muka jawo kanmu. Wannan shine a taƙaice. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.